ولا حول ولا قوة إلا بالله لا حول في ساعة الله.
To masu kallon mu, da fatan an kwana lafiya an wuni lafiya. A gurguje ga wasa nan ya haɗu tsakanin ɗan Bahagon Washa da kuma Bahagon Sha'aike. Mai baƙin wandon shine ɗan Bahagon Washan daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Mai kuma wandon ashkala shine Bahagon Sha'aiken daga ɓangaren wato Arewa.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. إني أنا haka, إني أنا haka, إني أنا haka, yanzu na ya yi huɗu. ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول في ساعة الله. بهبا ما شاء بهبا شاء لك بشك دمغان دمغان ولا حول ولا قوة إلا بالله. من سلام لك أنا ɗauki malami dan bahaban washa dan bahaban sha ake ƙarfi na gari iyawar yaro mai tsoron ya fara bayan fatauci ya shiga tashi to ga kan wannan, ga kan wannan boka ya kamata ka nisa boka.
Na ga Alhaji Rabi'u Maradi. Waka ta yi mana ƙaho na ne ƙaho na ne. Ai mai tsoron Ubangida ta wahala. Mai babban Ubangida sarki ne. A zarayi da ke ka ɗaukar ƙaho na ne ƙaho.
A shekara da umarani wace wani ila illallah ya shaka dan magaru, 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 ya shaka dan magaru.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin ɗan Bahagon Washan da kuma Bahagon Sha'aiken masu kallon mu. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Sha'aiken ya hallaka ɗan Bahagon Washan masu kallon mu.
Ina Ya ga mutum gaban sarki ne yanke. Ina abu da malam yayi. Wanda
To masu kallon mu, bayan an gama damben Bahagon Sha'aiken da kuma wato ɗan Bahagon Washa, sai ga wasa ya haɗu kuma yanzu tsakanin wato ɗan Gosha da kuma ya suna wancan.
ku zo ku zo. Mutum gaban sarki ne. Sanda da ya yi uba. Ya kashe yau ya shafa mutum. Bawa ya kashe barade yau.
To wani dai baƙon yaro ne ɓangaren arewa, mu san kowaye ba, sai nan gaba za mu ji sunan shi.
Ta gare. Uwa ta gare ta gare.
Ɓangaren? To masu kallon mu, ashe ɓangaren alƙalin wasa ne. Eh, ɓangaren mu kenan. Eh, ɓangaren alƙalin wasa ba ɓangaren Badaru. Shine mai hular sanyin aka masu kallon mu.
In ci da ɗan gobe a hoton ƙarya. Mai za.
Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi ɗan Goshen dai ya hallaka ɗangaren alƙalin wasan masu kallon mu. Eh, ɗangaren Badaru. Ga alƙalin wasan nan ai, ɗangaren sa ne masu kallon mu.
Malam na gode. Kai, Galadima, daɗi na da ɗan gosha, da an ba shi an zazu. Baki, ya sha bai.
Ya!
Giwa mai daga da.
Ya masu kallon mu, wallahi Bahagon Sunusi ɗan Autan ya hallaka wato ɗan Bakudan masu kallon mu. To, ga shi nan dai an zo an riƙe shi.
To ba da wuri a yi dambe. Sannan ɗan ɗan ka san baka tuɓe ba kana cikin riga, to kai ka sani kwaɓe yaran ka haɗa mana hayaniya. Iya wa'annan da suka tuɓe a bar su su yi dambe. Amma in ka san za ka yi dambe, ka kwaɓe ka zo da shirin dambe. Amma baka tuɓe ba, kuma ka tuɓe ba damben za ka yi ba, ka haɗa hayaniya, kuma iyayen gidanka wasu za su goyi bayan ka, kowa zai goyi bayan dambe su. To mu abin da muke so a yi dambe, in an kama dambe a daina haɗa dambe, sannan haɗa dambe da rabawa ba hurumin ɗan kallo ba ne. Haɗa dambe da raba dambe hurumin mu ne mu da ke nan sama. Ya kamata ku bari mu haɗa muku abin da zai burge ku. Sannan game da tsari na damben kuɗi wanda doka ta zo da shi, damben kuɗi zai koma Asabar da Lahadi.
Wanda wannan gaba ɗaya idan ba za a saka kuɗin nan ba, to ba za a iya riƙe su ba, kuma su ma ba za su iya riƙe kansu ba. In ka ce ka sa babban kuɗi shi ne dan ba zai iya samu. Wani in ya ga ban baya da wanda zai bashi, in wani yana da shi, wani dan ban da shi ne zai san riga ko wando. To dan ban da kuɗi zai koma manyan yan dambe ne. Asabar Lahadi za mu rinka cire dambe guda uku uku za mu yi. Amma gaskiya kowa zai daure ya biya mu kuɗi ₦1,000. Za mu rinka saka ₦100,000 ɗari, dan ba uku ₦100,000. Shi ne za a yi nan a zaɓo a sa 100,000 ɗari, dan bana ₦300,000, Asabar dan bana ₦300,000 Lahadi. A cikin yan dambe mutum shida kowa zai samu abin da zai hidimar gaban shi. Wani za ka samu 150,000, wani sati ma dan bana 400,000 za a yi. To dan ba Asabar Lahadi za a biya mu ₦1,000,000, za mu haɗa dambe guda uku. Ya isa. Wani sati zai iya kama har dambe naira dubu za mu cire mu rinka faɗi tun daga Laraba mu fara dambe zuwa Alhamis.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma Dogon Sharif.
Kula uban da kai, kai dogo la ilaha illallah.
To ga dai wannan wasa nan an ƙara takewa an raba rana tsakanin Sakwara Shagon Abun da kuma Dogon Sharif.
To ga dan nan safara da shagon Abu, la ilaha illallah, ga shaka dogon Sharif, shagon garkuwar Bahago Musa ka shirya, shagon Bahago Zayyani ka shirya, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah, ya ki ya so baci dogon Sharif, safara da shagon Abu, ya uban da kai, ga shaka da Haruna Daura, ga shaka dogon Sharif, ga shaka safara, la hawla wala quwwata illa billah, dambe mai ƙarfi ne mai ƙarfi, na rasa da Allah dogon Sharif ya yi ya ce bari ya tafi, ko ta wani ko ta wani dogo, ga shaka dogon Sharif, ga shaka safara, la hawla bisa Allah, wala hawla wala quwwata illa billah, ana na uban da kai, ga shaka dogon Sharif, ga shaka karhe, ga shaka da mutan Kano, la ilaha illallah, safara ya wani ya gani ya baba da ba ta ba sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo.
To masu kallon mu, wallahi Dogon Sharif har wani salo yake yi masu kallon mu. To ga wani salo nan Dogon Sharif ya zo da shi.
La ilaha illallah, na rasa da Allah safara kai ko ka tafi, ko ta ware ko ta warware, kula uban nan kowa kuma ya ga Muhammad Zayyani ya fari Bahar Magana na wani na wani alƙalin Bello gyara hannunka, na wani gyara hannunka, Bahar na Alhaji Garba na ɗan da ko da Kaulana ba haɓa mai takwasara na hau sha'anin wala hawla wala quwwata illa billah.
To masu kallon mu, ga wasa nan kuma yanzu ya haɗu tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da kuma garkuwan Bahagon 'yan sanda. Mai baƙin wandon dai shine garkuwan Bahagon 'yan sandan daga ɓangaren wato Gurmaɗa.
In za ku buga ku buga fa dan muna da dambe mai ƙarfin gemu da shi da Pastor da shakar da mutane da ya ubangi
Wai mai baƙin wandon shine Dogon Bahagon Zayyanin daga ɓangaren Gurmaɗa. Mai wandon kuma ashkala shine garkuwan Bahagon Musan Kadunan daga ɓangaren Arewa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na.
Da kula uban da kai da shaka shagon garkuwa, da shaka shagon Muhammad Zayyanu, da shaka da lafin giriya, da shaka da lafin giriya, da shaka shagon Muhammad Zayyanu, shagon garkuwar Muhammad Musa, kula fa da bi iya ice na nasa da kuma kai kallo ga da jihar Kano, la ilaha la hawla wala quwwata la ilaha illallah.
To masu kallon mu, wallahi bai tafi ba, bai mutu ba. Wallahi tallahi an mai gata. Wallahi wallahi tallahi ya tafi lahira, amma ɗan biciya mai gata masu kallon mu.
Ko ba ke saka kasa gaba ɗaya, saka kasa gaba ɗaya dan ina ne ku cire ma dan wuce kuɗin abinci yadda ake ma kowa a yi masa. Yau ₦1,500 dan wuce sauka sauka, kowa ya sauka kasa, kowa ya sauka kasa, ko da ka riƙe shi ba zai faɗi ba.
To, ciyaman Alhaji Aminu Nastan
Mu ke ba mu saba gani ba wurin shi sai an kashe shi ya tafi ya dawo ya ci ba ne kuma ya dawo.
ya yanke hukunci kan gatan da aka yi wa garkuwan Bahagon Musan Kaduna.
Haba, ba gata, ba gata, akwai ba gefe.
Kuma garkuwan Bahagon Musan Kaduna. To masu kallon mu, wallahi ya ƙara lafta mai hannu. Wallahi ya tafi taga-taga amma ya dawo.
Ina sarki ina yi mana na ce musa aure yana da Ahmed ɗan Shehu, Ahmed na gode.
To ga dangan nan, la ilaha illallah, shagon da hawan zan yaro, shagon garkuwar da hawan Musa, Bahari ka shirya, lawalin alƙalin Bello ka shirya, wani uban nan kai gaishe ka sakwara shagon garkuwa, wani uban nan kai rikirkitar wurin kama, la hawla fi sa'atillahi, wala hawla wala quwwata illa billah.
To ga dai wannan wasa nan ana cin kunaman kwaɗo.
Hakan da kare yake ya tashi, akuya ita sai za a yanka, zakiru na dariya sabon siji na kuka, la hawla fi sa'atillahi, zakiru na dariya sabon na kuka, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza maza barke ran gidan na hatsi, ciwon ciki mai take, sarki mutaba nan mutaba nan, makaɗi na da bare, tambaya ni kai la ilaha illallah, la hawla wala quwwata la ilaha
To masu kallon mu, wallahi ya ƙara rawar disco, wallahi yana lahira amma ya dawo, wallahi tallahi ya dawo, ya tafi lahira ya dawo a tsaye.
gaishe ka shagon garkuwa, gaishe ka shagon garkuwa, garkuwa, gaishe ka shagon garkuwa,
Eh, garkuwar Bahagon Musa Kaduna ba, wallahi ya tafi lahira ya dawo a tsaye masu kallon mu.
ya sha ruwa,
Wallahi Bahagon Zayyanu sau wajen biyu. To masu kallon mu, wallahi a ce wannan ma ya so ya tafi amma bai tafi ba.
garkuwa,
Wallahi dogon Bahagon Zayyanin
gaishe ka, gaishe ka da mutanen wuri, wani uban da za a sha ruwa.
har yanzu ya kasa aika shi lahira.
Za ku yi dambe na ₦100,000 idan Allah ya kai mu ranar Alhamis. Dambe na ₦100,000 za ku buga saboda ɓambarewa Aminu ne ya kira. Ya ce a yi masa alfarmar Bahago ranar Asabar ya je ya zama ranar Lahadi ya dawo ranar Monday shi kuma zai ba da garkuwar kowa. Ba haka ranar Asabar garkuwar kowa 'yan mage. Kai kuma Bahago ranar Asabar za ka tafi ba za ka ringa da ɗanyen tuba. Ba haka nan ba da sakwara Juma'a Alhamis za ku zama ₦100,000. Ka yi dambe ranar Alhamis ka dawo Monday. Kamar yadda aka ba da 'yan mage na kan hanya don ba da kishi. Kowa ya tafi ya roƙi Allah a dambe.
To masu kallon mu,
Ni wa Alhaji Aminu.
kun dai ji yanda aka faɗi wannan wasa tsakanin Sakwara Shagon Abu da kuma wato shi Bahagon Mai Takwasara masu kallon mu. Masu kallon mu, mai ƙarfin sojan ƙyallin kenan Baba Abdullahi Ashafa shi ma ya ɗauko waƙarsa. Gashi nan za su fafata wannan wasa da shi da wato Garkuwan Dutse masu kallon mu. Ku biyo mu dai mu ga yadda wannan wasan zai kasance na wannan gasa tsakaninsa da Garkuwan Dutsen. Nan kuma Garkuwan Dutsen ne shi amma ya shirya ga beza nan an sa masa masu kallon mu. Dan Bakude yana ƙara ja mai ita sama. Gashi nan za su fafata wannan wasa na gasa da shi da wato mai ƙarfin sojan ƙyallin masu kallon mu.
Shi ne mai sarƙa wuya mai safa kafa za a tafi dambe wannan kuɗi. Ga dogon ƙyallu shi ne mai yalo. Da haka madara aje su daga hannun ka mai ƙarfi ƙyallu. Wani uban nan kai gaishe ka mai ƙarfi ka shagar ko duna daga hannun ka ɓangaren kudu. Wani uban nan kai gaishe ka sace. An yi maka kudu.
To masu kallon mu,
Ka busa ita ma malam.
kowa dai an ɗaga hannunsa na wannan damben gasa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu tsakanin Garkuwan Dutsen da kuma mai ƙarfin sojan ƙyallin.
Kowa ya koma can. Wanda ya ɗan wariya ya shiga can sauka ƙasa a wariya za ka tsaya gaban shi ne sauka duka boka sauka duka ba yanzu aka fara dambe yanzu lokaci ya shiga saboda kuka tsaye da kanku ba lokaci ya tsaye da mu ba ga damben nan so mashi sauka boka sauka ƙasa duka sauka ƙasa duka sauka ƙasa can to la ilaha illallah tashe ne fita mai ƙarfin ƙarfi tashe na uban da kai ƙarfe ba ya ce da kada ya kwanu.
Mai yalan bezar shine mai ƙarfin sojan ƙyallin daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Mai jan bezar shine Garkuwan Dutsen daga ɓangaren kudu masu kallon mu. To.
Masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
Mai ƙarfi shagon soja na nesa da mu kai kallo ga dabban nan, mai ƙarfi shagon soja tashe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na nesa da mu kai kallo tashe, mai ƙarfi jallu tashe, mai ƙarfi jallu. In Allah ya kai mu gobe da wannan hadari ne dan yar magana Malumfashi, wallahi ya ce a sanar yana Malumfashi ya iso autar na Aisha na hanya. La ilaha illallah, ya ce da garkuwar dutse, ya ce ka da ƙarfin jallu na rantsa da Allah
To masu kallon mu, wannan damban dai wallahi ya zo da waibuwa.
ga dan bana matashi ba so da kalli matashi fita matashi ya gaji matashi. La ilaha illallah, matashi fita, matashi fita, matashi fita. Na rantsa da Allah a samu fayi don ba nan ne ka faɗi ba. Ya mutu ya dawo, gaishe ka tashe, tashe ya mutu, tashe ya mutu ya dawo.
To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Tashe shagon soja galu, tashe shagon soja galu. La ilaha illallah, gaishe ka tashe, gaishe ka da wuri uban nan kai ko shi na kuka.
To masu kallon mu, komai dai na iya faruwa wallahi.
Na rantsa da Allah ko ya yi tabu. Gaishe ka tashe, matashi ya fita shagon soja, matashi ya fita shagon soja. Na nasa da ruwa kai kallo, wallahi idan ba ya kasa zama zauna ina ba zauna. La ilaha illallah, babban kula uban nan kai ya ki ya so ɓaci. Na nasa da ruwa kai kallo tashe na nan wala uban nan a sha ruwa koma don wannan mini kai ma za a
To ga dai turmi na biyu na an ƙara dawowa masu kallon mu, tsakanin aljanin mai ƙarfin sojan kyallin da kuma garkuwan dutsen masu kallon mu.
ولا حول ولا قوة إلا بالله. Dan wallahi sai ila mai rabon faɗuwa ya faɗi. La ilaha illallah, ya mutu, ya mutu, ya mutu da ƙarfi, ya mutu.
To masu kallon mu, komai na iya faruwa masu kallon mu, komai na iya faruwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Matashi ya fita, matashi ya fita.
Amma wallahi garkuwan dutsen ya cinye wannan hari da mai ƙarfin sojan.
Tashi ya san layi, na rantsa da Allah tashi ya san layi. Gaishe ka kadan ga dan wannan ana ɗauki ba nani, ga dan wannan ana ɗauki ba nani. La ilaha illallah, da ƙarfi ya yi ya ce ko ta ne ko kuna da saura na uban nan kai ya sai a yi da wallahi haka take, haka take sabon soja, haka take. Na uban nan a sha ruwa na turmi ƙarshe.
To ga dai wannan wasa nan an dawo turmi na uku, wato turmin ƙarshe kenan.
To ga dan wannan haka take dan uwarka kare da tsoro. La ilaha, gaishe ka garkuwa dutse, gaishe ka garkuwa dutse, haka garkuwa dutse, amma da buga buga, amma da buga buga tashi. La ilaha illallah, bai ya buga tashi, bai ya wa wallahi ba zai iya ba tashi. Gaishe ka tashi, buɗe wuta. La ilaha, la ilaha, tashi ya mutu, tashi ya mutu, tashi ya mutu. La uban nan kai tashi ya san layi. Na nazar da Allah garkuwa dutse ya san layi. Ba fita ba, ba fita ba, ba fita ba.
To masu kallon mu, masu kallon mu. To alƙalin wasan ya raba wannan wasa masu kallon mu. Alhaji Mannar ɗan Galadima kenan ya zo yake liƙa musu kuɗi masu kallon mu. Gashi nan ya ja garkuwan dutsen shi ma gefe masu kallon mu.